Karayar Arziki, littafi na ɗaya da uku kuma littafi na ƙarshe. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincin sa kara tabbata ga fiyayyen halitta, farkon kaga ƙarshen aiki, Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har zuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Karayar Arziki, littafi na ɗaya da uku kuma littafi na ƙarshe. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, littafi na ɗaya da biyu, wato littafi na 12, mun dakata ne a daidai inda tabbas a farko ya auri Lubna ne don su bakanta zuciyar Umar, amma fa a yanzu tunaninsa ya fara sauya akalar tafiya wani ɓangare na daban. Ya tuna da maganar da Kabir a lokacin da suke kulla wa zai auri Lubna din. Wannan kenan, anan muka dakata. To mu je zuwa cikin littafi na ɗaya da uku kuma na ƙarshe. Tab, wallahi da ba dan mata na biyu ba, kuma ko sati 2 ban kulla da kara auren ba. Ga dokar da daɗi ya sami akan karo ta uku. To da wallahi ni zan auri Lubna ko da Umar zai mutu, sannan ita kanta sai na tatse ta tas don fakiriya ta gaske zan maishe ta a radu kuwa. Su ma ai tara musu aka yi, kun ga kuwa ni ma sai na dangwali arziki. A lokacin Hafiz babu haka ko kaɗan a ransa, da zuciya ɗaya ya amsa zai auri Lubna tunda ya ɗan fi su kyau da kuɗi. Kai tsaye za ta fi karɓarsa fiye da kowa a majalisar tasu. Ya wani miƙe tsaye yana faɗin. Ya wani miƙe tsaye yana tafa hannaye. Ni shegiya, in ji ɗan Daudu. Da zan ma kaina sabalula? Bai jira wani dogon tunani ba, ya fara bincike a ɗakin Lubna. Duk wasu muhimman takardu na filaye da gidaje na Lubna sai da ya lalube su tas. Kananun kawai ya bar mata, yana gama haɗawa ya kama hanyar fita har ya kai falo sai kuma ya dawo. Wani tunani ya zo masa, bai kamata ya kwashe komai lokaci ɗaya ba, don tabbas za ta gane shi ne. Sai kawai ya juya ya mai da komai. Takarda ɗaya ya ɗauka da wasu kuɗi 200K da ya gani a durowar gefen gado ya fita zuwa gidan uwar gidansa, dama yau ita ce da shi. Ya zo yi ma Lubna sallama ne kawai. Lubna tana zaune dirshan gaban Hajiya Safiya. Kaya kawai take ta loda ma kanta na garari. Hajiya Sadiya kam sai daɗi take ji, dama ta san Lubna babu wasa, da ta saye za ta baka kuɗinka, gashi kuma za ta saya da yawa don yanzu ba ta da babbar kwastoma kamar Lubna. Sai da talo da kayan miliyan 2 nata na kanta, sannan shi ma Hafiz ta ɗiba masa. Yo ba ita ta tara ba, ba ta san zafin su ba. Sanda aka nema tana gado tana bacci hankali kwance. To ina ko ba za ta yi facaka da su yanda ranta ya so ba. Ni ko ban ga laifin ki ba baiwar Allah, kuma je zuwa to. A ledoji Hajiya Safiya ta jibga mata su, ta saka 'yan aikinta suka yi ta kaiwa mota. To dama kayan ba wani ɗimbin yawa ne da su ba, tunda kayan na karya ne kawai, daga les ɗin 300,000 sai atamfar 200,000, haka magele duk dai manya-manya ne. Bare ma a zo kan takalma da jaka. Ga yari da kayan kwalli, don komai Hajiya Sadiya saidawa take yi, amma duk da haka sai da bayan motar da boot suka cika tsaf. Dan Lubna na son kayan Hajiya Sadiya, tana siyan kaya masu kyau da quality ga su designer, shi yasa ba ta ƙyashin kashe ko nawa ne ta kwashi kaya, dama ga kuɗin a banza ana gani. Sallama suka yi da Hajiya Safiya, ta ja mota ta tafi sai gida. Wannan kenan. ‘Yan aikinta ta tura suka kwaso kayan a mota. Ta kalli Bilki, amintacciyar mai aikinta kenan. Bilki mai siga ya zo gidan nan kuwa? Eh anti, ya zo babu daɗewa ma ya tafi. Ina ga ya gaji da jiran dawowarki ne. Baki Lubna ta taɓe ba tare da ta ce komai ba. Bilki da sauran 'yan aiki suka fice, ita kuma ta faɗa bedroom don ta yi wanka. Safwan, kai ne ka iya tunawa da mu a gidan nan haka? Ko dai batan kai kai ne haka? Wata ‘yar dariya Safwan da ke gaban mom zaune ya yi. Mom, dama kuna raina wallahi, yanzu ma muhimmin abu ne ya kawo ni garinku. Amma fa sai na kara hutawa za mu yi magana. To shikenan, ai na ma gode wa Allah da na ganka yanzu ma. Je ka ka huta to, bara na shirya maka abinci. So mom, amma ya na ji gidan shiru, ina su baby? To ka guje mu, ina zaka san me ke faruwa a gidanku? Baby da Suhaima sun yi aure yanzu, daga ni sai su twins a gidan. Kai yanzu nan Mom, su baby sun yi aure, amma ban ji daɗi ba da aka yi bana nan. Allah ya sanya alkhairi. To insha Allahu duk zan je gidajensu. Matar Amir fa ta haifu? Baki mom ta ɗan taɓe, ta haifu amma ‘yar bata zo da rai ba. Ayya my bros, Allah ya canza da mai alkhairi, ita kuma Allah ya ji kanta. Mom dai bata ce komai ba, amma mamakin canzawar Safwan take yi sosai. Duk ya canza mata, ga wata ƙiba da ya yi ta alamun yana jin daɗi. Shi kam ɗakinsa ya shige yana wata dariyar mugunta. Mom, da kin san da shirin da na zo a gidan nan, wallahi da tuni kin kore ni baya. Amma fa da ikon Allah sai na ci nasara a kanku. To fa Safwan, da me ka zo? Ni ko zan tambaya. Barin bi belin Abdul dan na ji da me ya zo din. To bari na je ɓangaren can. Yadda take yin komai a kasalance yau kamar mara laka a jiki sai ta bashi mamaki, duk da dai ya san me ya asasa sanyin jikin nata. Hakan bai wuce tafiyar da Inno Baito za ta yi yau ba. Ita ko ba ma ta san yana yi ba, idanta na kan Fodiyo da ke shan nono, shi ma yana kallonta. Inna Baito da ke kallon su ta ce, Allah yaron nan kuka yi wasa kiwuya zai yi nan gaba. Jibi fa ko wata 2 bai cika ba amma ya fara sanin fuskar uwarsa. Asma'u ta dukar da kai kasa saboda kunya. Ya Umar kam dariya yayi, inna ai ya fara kiwar ma, ki kula in dai yana hannunta ba ka jin kukansa, amma in har wani ya ɗauke sa mintuna kaɗan zai fara. Cikin zaro idanu Asma'u ta ce, kai ya faru, don Allah ka daina faɗa, Allah wani ya ji sai ya ɗauka haka ne. A yo da karya nake yi. Shiru ta yi amma tana hararsa ta gefen ido. Inna Baito dai dariya take musu. Asiya kam tana school dan suna zane exam na SSCE. Haka suka yi ta hirar su, duk wanda tsokana ta juyo kansa za a yi har zuwa la'asar da Inna Baito ta fara shirin tafiya. Yanzu kam hakurin Asma'u ya zo ƙarshe, sai hawaye take yi. Daga Inna Baito har ya Umar dariya suke mata. Su duka suka shirya, har Asiya da ta dawo gidan Inna Baito suka yi ma rakiya har gida da sha tara ta arziki. Godiya sosai Inna Baito ta musu, sannan suka yi mata sallama suka taho cike da kewarta. Daga nan gidan su ya Umar suka nufa cikin farin ciki. Mama ta tarbe su, Rafi akan kamar ta tashi sama don farin ciki. Suna nan zaune ana ta hira sai ga ya Abubakar. Kallo ɗaya zaka masa kasan a birkice yake, baya cikin nutsuwarsa. Su duka da kallo suke bin sa. Bayan an gaggaisa, Asma'u ta zame jikinta ta bi su Rafi'a da ke ɗaki suna magana ita da Asiya, ita suna yi ne akan Sadam kanin Muktar. Mama ta kalli ya Abubakar cikin kulawa sosai. Abubakar, me ke faruwa ne haka? Na ga tamkar baka da wadatar lafiya. Idanunsa ne suka ciko da ƙwalla, ya share su yana faɗin mama Sakina Amin ya share su yana faɗin mama Sakina ta gama da ni wallahi. Sakina kuma ya Umar da mama suka faɗa a tare. Ya Umar ne ya yi ƙarfin halin faɗin, wai maman Jamila? Kansa ya ɗaga a hankali. Mama ta ce, to me ya haɗa ku kuma yau? Mama dama ashe ni aikin banza nake yi, kullum Sakina cin duniya ta take yi. Sakina ta ruguza ni. Wal kullum in na ajiye kuɗina da nufin tarawa sai ta bi ta kwashe. Ga shagon ya durkushe saboda ragazarsa da take yi. Jiya na haɗa kuɗi har miliyan ɗaya ɗaya har miliyan 5 zan je kasuwa yau, shine Sakina ta kwashe su tas. Sannan yau da safe ta tsiye ni wai sai na sake ta, har da cewa idan na haifi cikin uwata na sake ta. Ni kuma raina ya ɓace sai na sake ta. Ni ban san ta kwashe kuɗin ba sai da ta tafi, sannan na duba kuɗi suka ce na ɗauke su inda na ajiye su. Ina ƙoƙarin kiranta sai na ga wannan takardar a wajen da ta ɗauki kuɗin. Ya faɗa yana miƙa ma ya Umar da ke kusa da shi takardar. Rubutu ne ɗan kaɗan a wajen. Rubutu ne ko kamar haka: Abubakar, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba. Dan kai ma na kula karayar arziki na hasko ka. Gwamma kafin ka durƙushe ka zame min kaya na kama gabana na kuma ragi rabona. Ni dai na yi gaba, ‘ya'yanka kuma idan kana so ka zo gidanmu ka karɓa. Iya abin da ta rubuta kenan, ya Umar ya faɗa yana kallon mama da ke sauraron sa. Ajiyar zuciya mama ta sauke ta ce, Allah ya kyauta. To cikin marairaicewa murya ya Abubakar ya ce, cikin marairaicewar murya ya Abubakar ya ce, Abin da kawai zaki ce kenan mama? To me kake so ta ce maka? Ikon Allah. So me kake so da ce Abubakar? Yarinyar nan fa matarka ce. A baya ma nuna min kai ta fi ni muhimmanci a rayuwarka. Watsar da kowa da komanka kai sai Sakina. Sai abin da ta ce shi za ka yi. To ni kuwa yanzu me nawa? Wannan kuma ai faɗan masoya ne. Kuka Abubakar ya fashe da shi tamkar wani mace. Ya rarrafa gaban mama yana roƙonta gafara da bata haƙuri. Wallahi mama, sharrin shaidani ne da na zuciya, amma tun bayan bikin Mufida na yi nadama. Umar, don girman Allah ka taya ni bawa mamma haƙuri, na tuba wallahi. Kai ma ka yafe min abin da na maka tun daga kan biya maka kuɗin asibiti da duk abin da na maka a baya. Wallahi na yi nadama. Kun ji, wallahi na rantse muku. Ya Umar ne ya taso ya rungume sa yana faɗin, ni dai wallahi na yafe maka ya Abubakar, dama can ban riƙe ka a raina ba. Na gode Umar, kai dama mai saukin kai ne. Allah ya kara mana rayuwar, Allah ya kara ma rayuwarka albarka, ya nisanta su shedan daga tsakaninmu. Amin, ya Umar ya faɗa, sannan ya juya kan mama yana taya ya Abubakar neman gafara. Suna cikin haka sai ga Abba ya dawo. Ya tambaye ya aka yi, ya Umar ya masa bayanin komai. Abba ya ce, kai Allah ya kyauta mana wannan duniya. Lallai na tabbata alhakin Umar ne ke bibiyar mu. Dan Allah Umaru ka gafarce mu, wallahi yanzu haka ni ma cikin ibtila'i nake. Dan Allah ka mana afu. Da sauri ya Umar ya ce, wallahi baba na yafe muku, dama can ba riƙe ku a raina ba, kuma na yarda da kaddara, kyakkyawa ko kuma mummuna. To mun gode Umaru, Allah ya yi maka albarka kai da iyalanka, ya kuma kare ku da sharrin duk wani mai sharri. Amin Abba. Da kyar suka shawo kan mama ta yafe wa ya Abubakar, ita ma ta roki gafarar ya Umar ɗin, duk ya ce ya yafe musu shi kam. Bayan lafawar komai Abba ya ce, ai a tura ma Sakina 'yan sanda kawai. Ya Umar ne ya ce, a'a Abba, ku barta, ai duniya makaranta ce, wanda bai zo ba ma jiransa take yi. Ku barta ta je ta ci arzikinta, ai za su kare, ba dawwama za su yi ba. A take anan ya yi ma ya Abubakar alkawarin kuɗin domin ya tada jarinsa. Kallonsa suke yi cike da mamaki don sun san dai shi ma ba shi da shi. Kallo ɗaya amin kallon da ya ga suna masa ne ya saka shi yin murmushi, ya gyara zamansa, sannan ya ce sannan ya zayyane musu komai dangane da alkhairin da Yazid ya yi a gare shi da kuma wanda Alhaji Mai Kano ya masa shi ma, har dawowar kayansa wanda kwastam suka kama, har buɗe malt ɗinsa zuwa yanzu. Rungume shi ya Abubakar da Abba suka yi, mamakan har da kukan daɗi, murnar su ce ta fito da su Rafi'a. Nan dai aka yi ta mika godiya ga Allah, kowa ya kara nuna nadamarsa da ba ma ya Umar haƙuri akan abubuwan da suka yi ta faruwa a baya. Ya ce shi kam komai ya wuce a gare shi. Ya Abubakar ya ɗauki Fodiyo shi da Abba sai albarka suke saka ma yaron da bai ma san ana aina yake ba. Ya Umar da Asma'u sai dai su kalli juna su yi murmushin jin daɗi. Sai bayan isha'i suka tafi, har da Rafi'a da ta makale za ta je. Daga nan gidan Inna suka je, ita ma ta yi farin cikin ganin su sosai, musamman ma ɗan jikanta. Sun sha hirarsu har baba ya dawo aka yi da shi. A nan ma baba ke sanar da su saurayin Fati ya ce zai turo da iyayensa. Murna sosai suka yi, har Asma'u na tsokanarta, "O ni Fati, abin dama yar ƙunshi ƙunshi ce, yanzu kin sami miji amma ko labari." Ayya sori yaya Asma'u, wallahi bamu wani daɗe da haɗuwa ba, auren ne kawai ya zo lokaci, amma dama ina da shirin zuwa na faɗa miki, har na yi kwana 2. Oh to shikenan, na hakura, Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Murmushi kawai Fati ta yi a zuciyarta ta ce amin. Har 10 suna gidan sai da baba ya ce su tafi haka nan, sannan suka yi musu sallama suka tafi. A mota ya Umar suna ta ‘yar hirarsu shi da Asma'u a baya. A baya ma Rafi'a da Asiya suna ta tasu, Fodiyo kuma na hannunsu har suka isa gida. Wannan kenan. Bari na gudu gidan mom na Safwan kenan. Bari mu ji me za su tattauna shi da mom nasa ɗin. Wallahi mom, nake gaya miki riba sosai ake samu a harkar. Ki kalli yanda na canza. To kuɗi ne ke ta shigo wata ko ta ina, shi yasa na ga ya dace kuma na zo na ji idan Buƙata dukiya ta cinye kuɗin a banza da ku ta cinye dukiyar a banza, ai gara a juya muku kuma ku karu, ko ya kika gani? Ajiyar zuciya mum ta sauke cikin gyaɗa kai ta ce, na yarda da maganar ka 100% Safwan, kuma na amince zan ba da nawa kuɗin, sai dai ban san sauran 'yan uwanka ba ko za su yarda. Za su yarda mum, dan zan musu bayani yanda za su gamsu insha Allah. To shikenan, sai kai ƙoƙari tunda ka ce sati ɗaya kawai za ka yi a ƙasar. Insha Allah haka nake fata, saboda kasuwar tamu ba ta buƙatar wasa. To shikenan, direba sai ya kai ka gidajen 'yan uwan naka. Kai, na gaji da gidan nan, bari je gidan su Fodiyo, na fi son na ga Fodiyo, yaro mai kama da ubansa. ‘Yan mata ne wai har yanzu kewar inna baito bai sake ku ba ne ba? Asma'u da ke kwance gefen ya Umar ta yi murmushi, yaya ka san an ce sabo turkin wawa, haka ne mai queen, to amma ai gani to amma queen haka ne my queen, to amma ai gani a kusa da ke ko? Yau fa kwanan inna baito 4 da tafiya, amma kin kasa hakura. Kar damuwa, kar ka damu, a hankali zan manta ai. To Allah ya sa. Yayi maganar yana tashi zaune, ita ma tashi zaune ta yi. Umbara kaga na je, kila ma Fodiyo ya tashi. Da sauri ya Umar ya riko hannunta ya dawo da ita jikinsa. Ke ba wani Fodiyo, kin ji? Na tabbata da ya tashi da su Rafi'a sun kawo miki. Ba ga ma Fati tana gidan ba? Kai yaya, kallafa agogo, ko babu Fodiyo ai akwai haɗa breakfast ko? Shi ma su Hasiya da su haɗa. Wai ba da safen nan Fodiyo ya koma hannunsu ba? Na gani tare da shi muka kwana. Shiru dai bata ce komai ba, dan dama so take ta gudu. Ta gaji da fitinarsa, jikinta sai ciwo yake mata wallahi. Abu ya ɗauko a durowar gefen gadon ya rantsa a hannunsa, sannan ya mika mata. Hannayen nasa ya miko mata su duka biyu, ya ce mata cinki ɗaya a nan. Kallonsa Asma'u ta yi ta ce, menene? Ke dai babu ruwanki, ɗauko ɗaya kawai ko ma menene. Shanki kawai. Raba idanu Asma'u ta fara yi tsakanin hannun hagunsa da na dama, can ta canki na dama. Dariya ya yi tare da rungume ta zuwa jikinsa. Kin ci gari my queen. Yaya maganar yayi maganar yana ɗaga mata kiɗin mota. Da sauri ta karɓa tana tashi zaune. Yaya wannan fa? Sai da ya bata kiss a kumatu sannan ya ce, naki ne. Zumbur ta miƙe tana jujjuya kiɗin motar, sai kuma ta faɗa jikinsa ta rungume tana farin ciki da godiya a gare shi, sai dai dariya kawai yake ta mata. Ya Faruk, ni Asma'u ni ce da mota yau? Wayyo yaya, na gode sosai, Allah ya kara buɗi na alkhairi, ya tsare min kai da tsarewar sa. Na gode, Allah yi albarka su Tunes da Fodiyo. Allah ya albarkance su Tunes da Fodiyo. Shiru shi ma rungume ta yi sosai yana farin cikin sun daɗe a haka. Sannan daga bisani ta sauka daga gadon, yana kiranta amma ina, ta sheka ta kai masu Fati rahoto. Wannan kenan. Duk suna zaune a gadonta, Novel Fati take karanta musu, sai dai kawai suka ji ta faɗa a tsakiyarsu tana murna. Wayo yaya Asma'u, lafiya kuwa? Fati ta tambaya. Kiɗin mota ta shiga ɗaga musu tana dariya da faɗin, ya Faruk ya saya min mota. Albarka. Ai bata karasa faɗa ba suka hau ihun murna. Ihu suka fara sosai har da ta da Fodiyo da ke ta baccinsa. Ya Umar yana jiyo su, kansa kawai ya girgiza tare da faɗin, Allah ya shirye su. Tab, wallahi da a hanya na ganka, au sai na bar gidan. Tab, wallahi da a hanya na ganka ba zan yarda kai ba ne ba bros. Dariya Safwan yayi, to ai yanzu a gidanki ne Suhaima. Wallahi ka canja sosai. Da na sani ni ma da Turai din na yi tafiya ta. Gashi nan tsautsayi ya sa na ɗige da auren matsiyaci wanda bai da season kabo, sai da kuɗina nake rakaɗa. Ban gane ba Suhaima, me kike nufi ne? Cikin bakin ciki take bashi labarin wanda ta aura da karyar da ya ta shirya mata kafin auren. Sai da ta aure shi sannan ta ga babu komai. Wallahi da kaga gida ma da aka fara kai ni sai ka taya ni kuka. Na ga ba zan iya zama ba, na sa muka tattaro muka tawo gidan nan. Jinjina kai Safwan ya ce, Allah ya kyauta. To ni na dawo da wata shawarar kasuwanci. A taƙaice dai kawai ke kan na zo muku da shawara akan wani kasuwanci. Mum har da nata Saboda ta amince 100%. Cikin zumuɗi Suhaima ta ce, "Yi min ƙarin bayani a kai na ji." Yanda ya tsara mun ita ma haka ya tsara ta, ai babu wani dogon tunani ta ce ta amince, dan da Ramadan ya ci gaba da cin kuɗinta gara ta ba ma Safwan, kuma gashi ma a ciki gashi kuma kasuwanci ma za su yi, kuɗin za su yi ta karuwa kawai. Komai nata sai da ta tattara ta haɗa duk takardun kadarorinta, duk wani abinta ta tattara komai da komai ta basa. Miliyan 1 kawai ta bar ma kanta, shi ma saboda matsalolin yau da kullum da za ta yi ta amfani da shi da sauransu. Tun da dai ta san Ramadan babu uwar da ya ajiye a duniyar nan sai masifaffiyar karya da fafa. Safwan yana gama karɓar komai ya mata sallama ya tafi akan sai sun yi waya kuma. Yana fita kuwa ya kirkice da dariya yana faɗin, "Na tsara ta biyu." Lalle ba. To ka gama sara su gaba ɗaya sai na ji bayani. Ɗan huta kaɗan na ɗan wani lokaci, sai mu haɗu da ku kawai a gaba don ku ji karashin labarin. A nan fa zai kare, amma littafi na ɗaya da ukun nan shine littafi na ƙarshe. Barkanmu da dawowa, sai kuma je zuwa kawai don jin yadda za ta kaya a littafi na ƙarshen kawai. To kuma je mu ɗunguma, ku biyo ni. Yana fita ya kilkilce da dariya yana faɗin, "Nasara ta biyu wannan kenan." Daga nan sai gidan Lubna. Ya tarar ma bata gidan, ta fita wajen Niki. Ya kai awa ɗaya yana jiran ta, sannan sai gata ta dawo. Ita ma dai ta yi matuƙar mamakin ganinsa. Ita ma kuma haka ya tsara ta kamar yadda ya tsara Mom da Suhaima. Ita dai ta farko bata amince ba, don ta ce sai ta yi shawara da Hafiz, amma da ya kanainaye ta da daɗin baki da kuma nusas mata nuna mata irin manyan kuɗin Suhaima, sai ita ma ta amince. Nan ko ita ma ta tattaro masa komai nata ta bashi. Ita koma da dan ita kan ko irin barin abu ko kaɗan ne ma irin na Suhaima bata yi ba, ta tattara komai da komai nata ta bayar gaba ɗaya. Wannan kenan. Nan komai ya haɗa ya yi gaba. Da ya tashi ya haɗa komai sai gidan Amir. Wannan kenan. Sosai ya samu tarbar mutunci a wajen Jidda matar Amir. Suna ta hirar su cikin mutunci. Amir ya dawo, rungume juna suka yi shi da Safwan saboda farin ciki, sai da suka yi hira mai tsawo kafin Safwan ya sanar da shi abin da ya kawo shi ƙasar. Sosai Amir ya jinjina maganar a ransa, bai ce zai bayar ba, bai kuma ce ba zai ba da ba. Sai da suka dawo daga masallaci sallar la'asar sannan ya samu cikin hikima ya keɓe da matarsa. Zancen da Safwan ya zo da shi ya sanar mata. Zancen bai wani kwanta a cikin zuciyarta ba, amma kai tsaye bai dace ta nuna masa haka ba tunda dan uwansa ne. Ta sauƙi ajiyar zuciya sannan ta ce, "Abin farin ciki ne wannan, my one. To amma kaga kai kana yan kasuwancin ka ai, kuma bai kamata ka ruguza shi ba, amma ka samu ko da 5 miliyan ne ka bashi lokacin da zai dawo kaɗan kuma samun wani abun sai ka kara masa, koya ka gani?" Haka yayi wallahi sosai, shi yasa kullum nake kara son ki diya. Allah ya bar mu tare. Yayi maganar yana rungume ta, tace, "Ni ma ina son ja sosai miji, ina son ka sosai mijina, kuma ina alfahari da kai." Cikin sati ɗaya Safwan ya gama kammala haɗa kuɗaɗen su gaba ɗaya. Duk wata kaddara tasu ta sulguna ya saida ta, ya haɗa inasa inasa ya ɗaga ya bar ƙasar. Allah sarki, wannan kenan. Zuwa yanzu ya Umar ya fara koya ma Asma'u mota sosai, kuma take mai da hankali a wajen don ta fara iyawa babu laifi. A gefe kuma suna ta zabga soyayyarsu. An saka ranar Fati. Yanzu ma maganar Rafi'a da Saddam ake yi don sun daidaita kansu dama. Sai kuma Haris ya ce shi ma fa in dai Asiya ta amince a haɗa da su kawai, don shi ma ya daɗe yana santa. Ya yi shiru ne saboda ba shi da abin yi, amma yanzu kam alhamdulillah kowa ya yi farin ciki da wannan batu. Asiya kuma ta amince. Gaba ɗaya aka haɗa sa ranar ita da Rafi'a, sai aka daidaita bikin da na Fati. Su Asma'u manyan yayye ana ta shirye-shirye. Ya Umar kam tuni ya kammala haɗa kayan gadonsu su dukansu ukun. Alhamdulillah, yanzu Fodiyo ya fara zama abinsa, yaron ya yi bulbul gwanin sha'awa. Asma'u da ya Umar kam soyayya sai abin da ya yi gaba. Yanzu ta iya mota, duk inda take so zuwa take yi abinta. Ya Abubakar ma shagon shi ya mike dan ya Umar ya bashi jarin da ya ce yaransa kuwa tuni ya karɓe su ya ba ma mama.
Ta karɓa kuma hannu biyu ta riƙe, don yanzu mama ta canja sosai wallahi. Duk abin da 'ya'yanta suka bata takan karɓa da hannu biyu ta yi godiya, babu nuna bambanci a tsakaninsu, da wanda ya bata da wanda bai bata ba duk ɗaya ne a wajenta. Ya Umar ya ba ma Anti Sa'a da Anti Saratu jari, su ma ya haɗa 'yan uwansa ya riƙe kam, ya zama bishiya mai ɗauke da nauyin giwa kwarkwaɗon iko. Yanzu kam ko da yaushe yana malt ɗinsa. Shagon kofan gida kuwa an samo wani yaro yana kula da shi, kuma ya mallaka wa Asma'u shi baki ɗaya, kuma alhamdulillah kuma yana ban kasuwa a shagon. Abokansa kuwa komai ya surkukuce musu, suna mamakin dawowar arzikin ya Umar, duk da bai koma kamar da ba, amma alhamdulillah yanzu kam sun yarda ya Umar ya kere su ta ko'ina. Shi kam duk sanda ya je malt ɗinsa zai je wajensu su gaisa, daga gaisuwa babu abin da ke haɗa su. Idan ya tashi ma sai musu sallama, babu abin da ya dame shi da shi, babu abin da ya dame su da shi. Dr. Jafar yana da na sani da cizon yatsa akan abin da ya aikata wa ya Umar, gashi ya rasa hanyar da zai bi ya roƙi gafararsa, don yanzu ya Umar ɗin nunawa ma yake tamkar ma bai san su ba. A haka aka sha bikin su Rafi'a da Fati da Asiya. Su ya Umar sun taka rawar gani sosai, su ne iyayen amare, su ne na angwaye. An sha biki lafiya, an gina anguna da amare sun tare a gidansu. To Allah ya sanya alkhairi, amin. Wannan kenan. Mai Husna, wai har yanzu cikin nasa? Wallahi kuwa ya Faruk, har yanzu akwai zazzaɓin, gashi Fodiyo baya son shan magani. Jibi fa yanda nake matse shi amma yana zillewa. Ba wani abu ba ne ba fa, hakori ne kawai. Ya Umar ya ɗauki Fodiyo da ke ta kuka saboda maganin da Asma'u ta masa dure da shi, rungume sa yayi a jikinsa yana lallashinsa. Asma'u da ke kallon su tace, ana murnar fara tafiya ciwo ya dawo. Ana murnar fara tafiya ciwo ya zo ya hana. Kar ki damu, insha Allahu zai warke. Allah ya kawo masa tafiyar ma da wuri, da watan sa fa 9 fa kenan fa da aifuwa. Eh haka ne, wata 9 tun da yaron Mufida watan sa 1 kenan da sati 2. A ranar sunan kuwa ake cewa watan Fodiyo 8, sai yanzu nan har Mufida ta yi wata 1 da haifuwa har ma da sati 2. Yaya Allah dai ya sa mu cika da imani. Ai duniya na gudu wallahi. To Allah ya sa mu cika da imani, amin ya rabbi. Kwanan nan zaka ga cikin su Fatima wata ta fara laulayi. Dariya ya Umar yayi, to ai abin ne babu wuya. Wuyarta dai a ɗaura auren ne, haka ne kuma wallahi. Suna ta hirarsu cikin nishaɗi. Can ya Umar ya ce, af, na manta wallahi, amaryar ya Abubakar ma fa babu lafiya. Ki shirya dan Allah an jima mu je mu duba ta. To fa ko ita ma cikin ne? Ina kyautata zaton haka kam, ɗazu ni ma yake sanar da ni da muka haɗu a gida. Ayya Allah ya kara lafiya. Da yamma idan kun dawo sai mu je. Ni kan ma tunanin nikin ma suna min wallahi. Su Yazid sun yi zaman su, gashi har ɗaya saura, kuma fa ƙarfe 2 za a fara mitin ɗin. Sallamar Yazid ta katse ya Umar. Amsawa suka yi, sannan ya shigo cikin falon suka gaisa da Asma'u tare da ɗan barkwanci da aka saba. Sai da ta kawo masa ruwa da soɓo ya sha, don ba ta rabo da soɓo saboda ƙaunar da ya Umar ke ma soɓan. Wannan kenan. Babu daɗewa sai ga Muktar shi ma, sallama suka yi mata suka tafi. Bayan tafiyar su ta ɗan kara gyara gidan, ta goya Fodiyo ta tafi gidan Anti Saddika don su ɗan yi hira kafin mazajen nasu su dawo. Allah sarki, ƙarfe 7:23 suka yi shirin zuwa asibiti duba matar ya Abubakar da ya aura kwanan nan, ba ta da lafiya. Ita kan babu ruwanta ba kamar Sakina ba. A asibiti sun tarar ma har an sallame su, suna shirin tafiya gida. Dama mama ce a wajenta. Bayan an ɗan gaggaisa da ya jiki suka shirya tsaf sun fito kenan, sai ga wasu mutane su ma sun fito suna kuka ɗauke da gawar ɗan uwansu. Audai su ya Umar suka matsa gefe suna ba da haƙuri. Mamar mamacin ne ƙarshen fitowa, tana ta rabgar kuka da faɗin Allah ya isa tsakaninmu da kai. Amin. Maman mamacin ne ƙarshen fitowa tana ta rabzar kuka da faɗin Allah ya isa tsakaninmu da ke Zainab, kin cuce mu, kin kashe mana ɗa Zayyan, Allah ya gafarta maka. Gaban Asma'u ne ya faɗi da jin an ambaci sunan Zayyan.
Kaɗan ta matsa kusa da gadon da aka turo gawar Zayyan za a saka a mota. Idanu ta zaro sosai waje don ganin Zayyan ɗinta. Cikin rawar murya ta ce, "Ya Faruk, wallahi Zayyan ne. Allah sarki Zayyan, Allah ya gafarta maka." Cak maman Zayyan ta tsaya da kukan da take yi. Haka ma sauran ƴan uwan Zayyan duk hankalinsu na kan Asma'u da ya Umar da ke lallashinta. Maman Zayyan ta matso kusa da su. Tana faɗin, "Yarinya, ina kika san Zayyan ɗina?" Cikin kuka Asma'u ta musu bayanin dangantakarta da Zayyan a baya. Rungume ta maman Zayyan ta yi tana kuka dama da ba ma Asma'u haƙuri ta ɗora da faɗin, "Ai tsinanniyar yarinyar da ya aura dalilin kwaɗayinsa ita ta manna masa cutar kanjamau. Bai farga ba sai da ta gama yi masa illa. Watan mu 2 kenan a asibitin nan muna jinya, sai yau Allah ya karɓi kayansa. Zayyan ya yi asarar kamilar mace irin ki Asma'u. Na daɗe ina bakin cikin rashin aurenki da Zayyan bai yi ba, duk da ban san ki ba, amma babu yanda zan yi tun da mahaifinsa ya goya masa baya akan auren Zainab saboda kwaɗayin abin duniya, ita 'yar mai kuɗi ce. To dama an ce kuɗi wajen kwaɗayi yake mutuwa, kuda kuɗi wajen kwaɗayi yake mutuwa. Na ga zahiri akan Zayyan kuwa." Ta kuma rushewa da kuka da kyar su ya Umar suka lallaɓa ta ta shiga mota don tuni an saka gawar Zayyan ɗin. Haka suka tafi suka bar Asma'u na kuka ita da mama. Da kyar ya Umar ya lallashe ta cikin mota. To Allah ya ji kanka Zayyan. Ni dai abin da zan iya faɗa. Bari na je wajen Lubuna. Lubuna kam abubuwa sun rikice mata, ita da Hafiz kullum faɗa har da dambe. Ya fi ta ƙarfi, haka zai kama ta ya jibga kuma ya zo ya zage ta tas. Yanzu ba ta da komai don kuɗin da ya rage mata sun kare. Hafiz kuwa ba komai yake iya mata ba don ya ce ba zai iya da yanda take cin uban kuɗi ba. Wannan dalili ya sa zaman lafiya ya kaura a gidansu. In har za ta nemi abu ya ce mata ba shi da shi, to yanzu za su yi sama kuwa. Yau dambin da suke yi har ya kai su ga zagin uwa ka ubanka. A take anan Hafiz ya yanka mata jan kati da saki uku baro-baro a jiki. Shewa ta buga da faɗin tafi nono fari, ita dama ta gaji da zama da shi, don haka ya tattara inasa inasa ya bar mata gidanta. Ko akwalar rigarsa ya kwashe kayansa ya bar gidan. Dama shi ma ɗin yanzu babu komai, matsalolin Lubuna sun ida durkusar da shi, ba shi da komai yanzu na a zo a gani. A washe gari Lubuna ta ɗaga gidan ta sayar da komai da ke cikinsa. Suranta kawai ta ɗiba ta sallami 'yan aikinta. Bilki kawai ta bari ta tattara suka koma gidan mom. Oho, ci baya kenan. A gidan mom ɗin ma ba wani daɗi ba ne ba, don ita ma komai ya kare daga ita har su 'yan biyu dukkansu sun fita hayyacinsu, ga ciwon yunwa da ke barazanar kama su. Tashin hankali 10 da 20 su 'yan biyu na ganinta suka faɗa jikinta suna kuka, "Mom, yunwa muke ji sosai." Rungume su ta yi ita ma tana kuka na tausayinsu. Mom ta share hawayenta tana kallon Lubuna da ke rungume da twins ta ce, "Baby, ke ma ba kya samun namban Safwan ɗin?" "Mom kenan, wallahi akalla wata 2 kenan ba na samun namban sa. Anya ko Safwan ba cin amanar mu yayi ba mom? Akalla watan Safwan 5 fa kenan da tafiya da kuɗin mu, amma ko naira ɗaya bai taɓa turo mana ba da sunan riba. A lokacin ma da muke samun nasa kullum zancensa bai wuce mu jira sa ba dai. Gaskiya mom na fara jin tsoro." Baby, wallahi ba ke kaɗai ba, ni kaina a tsoracen nake. Amma lafiya na ganki da kaya haka? Mom, Hafiz ya sake ni. Saki kuma baby? Me yayi zafi haka mom? Bar matsiyacin tun da Safwan ya tafi mana da kuɗi, yan kuɗin da ke hannuna suka kare. Hafiz ya fara canzawa, idan na tambaye sa kuɗi ba zai bani ba isasshe ba, sai ya ce ai ba ni kaɗai bace ba, yana da wata matar har da 'ya'ya. Ni da shi kusan kullum dambe yini. Yoni mom, ina ruwana da wata matarsa ko wasu 'ya'yansa in hofi, ina ruwana da su. Jiya da safe muka tashi ko kayan abinci babu a gida, sai na ce ya bani kuɗi na je na siyo. Shine fa ya ɗauki 50,000 ya bani. Ni kuwa uwar me 50,000 za ta yi min? Ko a siyan naman gidan ba ta kare ba. Shine fa dan na ce masa sun yi kaɗan, shi kuma ya ce min ba shi da wasu. Haushi ya kamo ni har wuya na zage shi, shine fa ya mare ni. Ai kuwa ne ta daddanna masa ashirin saki, shine fa ya bani saki. A yau na sai da gidan, an jima kaɗan ma za su turo min kuɗina.
Kuka mom ta saka tana faɗin, "Lallai baby, na kara tabbatarwa baki da hankali wallahi. Yanzu nan saboda kuɗin cefane kuka kashe aurenki? To ina motocinki?" "Yo mom, tun yaushe na sai da su. Ɗaya kawai ta rage min wacce nake shiga, ita ma ba wani lafiya ta cika ba." Kuka sosai mom take yi, Lubuna kam ko a jikinta don bata ga abin kuka ba a nan. Daga ƙarshe ma 'ya'yanta ta ɗeba suka fita uban shopping ta je ta yi musu, sannan suka dawo. Turus ta yi ganin Suhaima zaune tana rabgar kuka, duk ta rame ta lalace, sai uban ciki rundume ne a jikinta. A sanye Lubna ta zauna tana faɗin, "Suhaima, ke kuma lafiya? Kin ga koyan da kika koma tamkar wata matan kauye?" Kuka Suhaima ta kuma fashewa da shi tana faɗin, "Ba dole ki ganni haka ba baby, Ramadan na niyyar kashe ni da raina. Ki duba duk halaccin da na yi ma Ramadan a rayuwa bai gani ba, duk da na gane ba shi da komai na yi masa sutura na zauna da shi yau kusan wata 2 kenan. Ganin wayo da daɗin baki ya karɓi 'yan sauran kuɗin hannuna, wai zai fara kasuwanci. Ni kuma saboda yarda da na yi da shi na ɗauka na bashi, a sai tikitin iskanci da karuwai a hotel ya buɗe da kuɗin ban sani ba. A hankali ya bi duk ya sai da motocin gidan, ashe har da gidan ya sayar ban sani ba. Sai yau da safe sai ga waɗanda suka sayi gidan sun zo, wai sun ba mu notice nan da kwana 10 mu kama gabanmu. Ina cikin tarajjabi da jiran Ramadan sai ga takarda ya aiko min wai ya sake ni, kuma na fara zuwa ganin likita saboda shi an tabbatar masa yana ɗauke da HIV. Kin ga kenan ya koma tabbata ni ma ina da ita." Ta kare maganar da rushewa da matsanancin kuka da ta mama. Daga ita har mama har Lubuna ma kukan suke yi. Tuesday sai kallon su suke yi da 'yan aikin gidan. Yau su kam duniya ta musu gwatsan kyanwa. Allah ya sa mu dace, amin. Rayuwa. Bayan wasu shekaru abubuwa sun faru da yawan gaske, ciki har da ciwon ɓarin jiki da ta kama mom sakamakon kama Safwan da aka yi da hodar Iblis, shi da wasu abokansa na kasuwanci su takwas, har ma an yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbewa. Wannan yasa ta yanke jiki ta faɗi a wajen. Tun daga nan babu wani sashi na jikinta da take aiki. Allah sarki. Wannan ne yasa jinya ta zame ma Lubuna biyu. Dama dai ga Suhaima kwance wake-wake, shekara 1 kenan tuni ta haifu mace, yarinyar ma har ta yi wayo. A baya tana shan magani da tana ɗan shan magani da ɗan kuɗaɗen da suka rage musu da wanda Amir yake taimaka musu, don yanzu shi kaɗai ne mai ɗan kaurin hannu a cikinsu. Shi yasa ya damƙe matarsa gam, don ita ce sila ta zamowarsa na gari har ya iya riƙe kansa. Yanzu ma yaransa biyu. Suhaima tana ganin ta samu lafiya ta fara wasa da shan magani, shine fa ciwo ya durƙusar da ita. Yan aikinsu kuwa ai tuni kowa ta gudu ta bar su. Abinci kansa ba dan Amir ba da ba sa ci kuwa. Duk wata yana ƙoƙarin kawo manyan abinci gidan. Su ‘yan biyu kuwa da suka zama ‘yan mata ai sai dai addu'a kawai, sai dai addu'a kawai. Dama dai an ce yaro yana koyi ne da abin da ya gani ana yi a gidansu. To yanzu haka ne ya kasance, sai su haɗa kwana 2 ba sa gidan, suna can suna ta yawon gantalinsu. Lubuna kan ta yi kuka, ta yi kuka har ta rasa hawaye. Sai dai yanzu tunanin ya Umar da sai yanzu ne ma tunanin ya Umar ya addabi zuciyarta. Ta yi neman sa, ta yi neman duniya, ta nemi sa ruwa a jallo, amma ta rasa hangar inda yake. Allah sarki, su ya Umar kam ai sai dai mu ce alhamdulillah, kofofin arziki sun kuma budewa ta ko a ina. Daga shi har Asma'unsa sun murje sun zama manyan ababen alfahari a dangi. Yanzu haka yaran su uku, bayan Fodiyo ta haifi mai sunan Inna Binta kenan, amma suna kiranta Batul, sai kuma mai sunan ya Umar, wato Umar Faruk, shi ma suna kiransa Affan. Tuni ya canza musu gida mai kyau da tsari, rayuwarsu suke yi cikin soyayya da ƙaunar juna, ga 'yan ‘ya'yansu ababen sha'awa da burgewa, dole ne ka gansu su baka sha'awa. Fati, Rafi'a, Asiya duk sun haifu, su ma ana ta shan soyayyarsu da mazajensu. Haka ɓangaren su Inna da kuma mama komai alhamdulillah. Anti Sa'a da Anti Saratu da Mufida su ma dai komai normal. Kiwa.
Kowa yana cikin kwanciyar hankali. Abotar Yazid da ya Umar da Muktar kam sai abin da ya yi gaba, sun kulla kansu tsam, ba sa sake da wasa ƙofa, ba sa bari wata ƙofa da za ta shiga tsakanin matansu da 'ya'yansu. Wannan kenan. Amra da Afra na zaune a falon ƙasa, duk sun baje kayan sweet da samarinsu suka siya musu. Lubna da ke zaune a gefe tana ɗura ma mama ruwan tea, dan shi ne kaɗan yake wucewa a gare ta, shi ma sai da cokali ake ɗan zirara mata. Lubna duk ta lalace, ta yi baki kamar ba Lubunar nan 'yar gayu ba. Ta fita hayyacinta sosai a yanzu ma sai ta haɗa kwana 4 ba ta yi wanka ba saboda damuwa da tashin hankali da suka yi mata yawa. Mama ma da take kwance, wadda idanunta ne kawai ke aiki, tana ta kallon su Amra da ke hira suna ta surutu a tsakaninsu, wannan ta ce ai saurayinta ya fi na ‘'yar uwarta, wannan ta ce kaza, wannan ta ce kaza. Da ƙyar Suhaima da ke kwance gefe ta ce Afra ta zo ta bata ruwa ta sha. Baki Afra ta turo gaba tana kunkuni, da ƙyar ta bata ruwan tana yatsuna fuska don ƙyanƙyaminta take yi yanzu. Hawaye ne ya ziraro a kumatun Suhaima ta tuna kanta a da da yanda ta yi holewar da ta fi ta su Amra, amma ga yanda rayuwarta ta koma. Lubuna da ta harari Amra ita ko babu tsoro ta rama tana faɗin, "Kin ji min mom, me na miki zaki wani harare ni?" Afra ta taɓe baki tana danna sweet a baki. Ita dai Lubuna bata ce komai ba, sai can kamar an tsikare Afra ta ce, "Mommy, yau mun ga wani abun mamaki wallahi." Kamar Lubuna ba za ta tanka ba, sai kuma zuwa can ta ce, "Na me?" "Mall ɗin da guys ɗinmu suka kai mu da ya gama haɗuwa wallahi mom, komai akwai a wajen. Rai ne kawai ba a sayarwa a wajen. Ya fi haɗu fa sosai, amma kin san me muka gani? Hoton wani kyakkyawan mutum shi da matarsa da yaransu uku. Shi ne mai wajen wallahi, abin al'ajabi tana masifar kama da Amra. Ƙaramin ɗansa kuwa kamar ni na haife sa saboda kamar da muke yi tab. Ai kamar ta ɓaci gaskiya." Amra ta karɓi zancen da faɗin, "Ai wallahi Afra, har muka zo gida ina ta tunanin su, ni dai haka kawai in ji a jikina muna da dangantaka da shi." Gaban Lubuna ne ya faɗi, da sauri ta ajiye kofin tea ɗin da take ba ma mom ta ce, "Ya sunansa?" "An fa rubuta a jikin pic ɗin Afra, ya ma ni kam na manta." Da sauri Afra ta ce, "Matar dai sunanta Asma'u, shi kuma mutumin yama Umar Faruk, sai yaransu Usman Fodiyo da Batul Afan." Zumbur Lubna ta miƙe tana faɗin, "Ku tashi mu je ku nuna min wajen." Wani kallon sama da ƙasa suka yi mata, sai kuma suka bushe da dariyar shaƙiyanci. Cikin dariyar Amra ta ce ta ci gaba, "Mommy, a haka zaki bi mu wajen kamar an watso ki daga bakin kura? Ina ma laifin ki ɗan yi wanka sannan ki canza kayan nan. Allah mom, tsami ma fa kike yi. Yau kwanan ki 3 baki yi wanka ba, shi yasa ko kusa da ke ba na son zama." Hawaye suka cika ma Lubna ido, wai ita ce yau ‘'ya'yanta ke kiranta da tana tsami. Lallai rayuwa kenan. Ta tabbata alhakin Umar kaɗai ya isa sa ta tsinta kanta cikin fiye da wani halin da take ciki ma a yanzu. Haka ta tafi ta yi wanka sannan ta zo suka tafi suka bar mama da su Haima a gida, don har da Habiba diyar Suhaima suka tafi. Hankalin Lubuna ya tashi sosai don ganin hoton ya Umar da Asma'u, da alama ‘'ya'yansu ne tare da su a hoton. Jiki a sanye suka ƙarasa inda su Haris da Saddam ke zaune bayan Lubuna ta gaishe su, don Amara da Afra babu wanda a tsarin tarbiyyarsu akwai gaida mutum a ciki. Ko gidan Amir suka je haka suke yi. Lubuna ta fara tambayar su ko Alhaji Umar na nan, su dai su Haris kallon su kawai suke yi don ko kaɗan bai gane Lubuna ba. Shi ma Saddam ɗin bai santa ba, amma idonsa na kansu Amra da ke tattaunar cingom kas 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 kamar dai Amra kamar da take da ya Umar ta bashi mamaki, haka ma Afra da Afan. Haris ne yayi ƙarfin halin faɗin, "Baya nan, ya je gidan yanzu nan kai yara." Da sauri Lubna ta ce, "Ko za ku ba mu kwatancen gidan don girman Allah?" Shiru suka yi su duka don sukan ba masu don su kan ma ba su yarda da su ba. Kowa dai ya san yadda rayuwa ta lalace yanzu. Lubna ta risina kamar za ta duka tana ƙara roƙon Haris don ita bata gane sa ba ma. Saddam ya ce, "Baiwar Allah, Ke kam me yasa kike son ganin ya Umar? Da ƙyar ta iya haɗiye wasu wani yawu ta ce, ni tsohuwar matarsa ce, waɗannan kuma ‘'ya'yansa ne, ta nuna Afra. Idanu Amra da Afra suka zare waje suna faɗin, ‘'ya'yansa? Can kuma Haris ya yi wani uban zallo, shi ma yana kare ma Lubna da Twins kallon mamaki. Tabbas alamu da yawa sun nuna gaskiyar Lubna, musamman ma kamannin da Amra da ya Umar. Cikin masifa ya kira su waje. Ana cikin haka sai ga Yazid. Ya tambayi abin da ke faruwa, Haris ya faɗa masa. Hannu Yazid ya ɗaga masa ya ce, a'a, daina roƙon, daina korarsu, ku shigo mota na kai ku. Ba dan Haris ya so ba Yazid ya ɗauke su Lubuna a motarsa sai gidan ya Umar. Afra da ke gaban mota tuni har zuciyarta ta kyasa da Yazid. Kutumelesi. Lalle ‘yar nan abokin uban naki. Asma'u da ke zaune a falo ta ci uwar kwalliyarta, gefenta masu aikinta ne suna zaune, sai hira suke zuba mata tana dariya. Babu ruwanta da girman kan nan irin na hajiyoyi. Da gudu Fodiyo da Batul suka shigo falon suna kiran, "Ammi, ammi, mun dawo, mun dawo." Ita ma cikin azama ta miƙe tare su tana mai farin cikin dawowan 'ya'yan nata ababen alfaharinta. Suna cikin murnar sai ga ya Umar ya shigo ɗauke da Affan a hannunsa, shi ma sanye cikin kayan makaranta. Shi da Affan ɗin ta haɗa ta rungume tsam a jikinta. Shi ma ya Umar kyakkyawan tarba ya mata tare da manna mata sumba a goshi. Affan ya ce, "Ammi, yau antinmu ta ce na fi ki. Ammi, yau antinmu ta ce na fi kowa ƙoƙari a class ɗinmu." "Masha Allah autana, haka ake so ji." Ya Umar ya ce, "Autan lafiya hajiyata, idan ma za ki daina ki in ma za ki daina ki daina. Autana ni kan dai bai zo ba har yanzu, shine zai zama kanin Afan na tara." Sosai Asma'u ta zaro ido gaba, "Haba ya faru, kurfa mun asiri mana, ukun nan ma ai an sha fama kafin su zo." Yar dariya ya Umar yayi ya ce, "A haka kuma nake jiran tara nan gaba. Haba dai, wasa kake yi wallahi." Sai da suka zazzauna sannan ya ce, "Ni ba wani wasa nake yi." Ta ce, "Sai ka yi kuma ai." Bata kara cewa komai ba, shiru ta masa, ta ja ta ka masa abinci, sannan ta fara cire ma Afan kayan makaranta. Su masu Fodiyo duk sun cire, kowa yana ƙoƙarin kama homework nasa da aka ba su. Suka ji sallamar Yazid. Yaran kowa yarda abin da ke hannunsa suka kwasa da gudu suna faɗin, "Oyoyo daddy." Rungume su Yazid yayi, shi ma yana faɗin, "Oyoyo yarana." Ya Umar da Asma'u dai kallon su kawai suke suna dariya. Lubuna da su Amra kam suna bayan Yazid sai kalle kalle suke yi a gidan. Sai ma yanzu su Asma'u suka gansu. Ko kaɗan Asma'u bata gane Lubuna ba bare su Amra, amma kuma kamar da suka yi da shi ya saka ta taura musu abin kamannin da ta ga suna yi da shi, sai ta sa ta tsira musu idanu. Shi kam ya Umar suna shigowa ya gane su su duka, don ɗazu ya ga Afra da Amra a mall ɗinsa tare da wasu samari biyu, kuma ya ji a jikinsa ‘'ya'yansa ne. Kuma ya ji a jikinsa ‘'ya'yansa ne. Har hawaye sai da ta yi lokacin yana ƙara yi ma Lubuna Allah ya isa, don a sanadinta yaransa suka lalace. Shi dai bai taɓa ‘yar kowa ba tun yana saurayi bare yanzu, amma ga wasu suna lalata ‘'ya'yansa ta dalilin halin mahaifiyarsu. Yazid ne ya ce masu Lubuna su zauna, duk suka zazzauna. Asma'u ta kawo musu abubuwan motsa baki. Ran ya Umar a ɓace ya tashi zumbur a falon. Da sauri Yazid ya riƙe hannunsa yana faɗin, "Karfa ka manta, a tsakaninmu babu jayayya." Idan ya Umar ya yi jazir saboda ɓacin rai, juyowa yana kallon Yazid, "Ka yi haƙuri dan uwana, wannan jayayyan ta sha bamban da waɗanda baka so." "No Umar, duk ɗaya ce, dan Allah ka yi haƙuri ka zauna please." Sai da ya Umar ya yi kwafa sannan ya zauna. Amra da Afra kam ai tuni sun nutsu dan ba su ga wajen wargi ba. Su dai su Fodiyo suna tsaye a gefe suna kallon iyayensu. Lubna ta gaida ya Umar, bai amsa mata ba, bata damu da hakan ba. Ta kalli Afra da Amra ta ce, "Ku gaida shi." A mamakinta sai ta ga sun gaida shi har ma da Asma'u. Suma ɗin bai amsa musu ba, sai ma cikin tsawa ya ce, "Lubna, me ya kawo ki gare ni? Da wane shiri kuma kika zo yau?" Tsawar babu wani.
Tsawar ta saba wanda bata razana a falon ba. Afan ya kankame Asma'u yana kuka dan ba su taɓa ganin baban nasu a irin wannan yanayin ba. Ɗaukar sa yayi tana ɗaukar sa ta yi tana lallashi. Fodiyo da Batul ma duk sun makale a jikin Yazid. Kasa Lubuna ta diro tana kuka da neman gafarar ya Umar, ka gafarce ni, ni da iyayena da ƴan uwana Umar. Wallahi duniya ta koyar da mu hankali, mun yi nadamar abin da muka aikata maka. Umar, yanzu ba mu da abin jiyayya sai kai. Dukiyar da muke takamar da ita ta kare, dukiyar da muke takama da ita ta ƙare, ciwo da baƙin cikin rayuwa su ne suka maye gurbin arzikinmu. Umar, ka yi haƙuri, ga 'ya'yanka nan zan maido maka, dan Allah ka karkace ba za ka karɓe su ba. Umar, wallahi na san ni kaina ina gab da kamuwa da wani ciwon ne. Rayuwar da su Amra da Afra suka saka kansu a ciki ita kaɗai ta isa ta sa lafiya ta bara. Da sauri ya Umar ya ɗaga mata hannu a hasale yana faɗin suka saka kansu ko kuma kika saka su a ciki. Allah shine zai tada, Allah shine shaida ta, ban taɓa zina da 'yar kowa ba, amma ta sanadinki ga 'ya'yana suna yi. Libna, kin cuce ni, kin zalunce ni, ya ma za a yi na yafe miki? Kin raba ni da 'ya'yana, ashe ba dan ki kula da su ba, kawai sai dan ki watsar da rayuwarsu. Wata 'yan kwalla ta taro masa a gefen idanu. Yazid da Asma'u ne suka saka baki wajen taya Lubna neman gafara. Da kyar ya hakura. Afra da Amra suka zo suka rungume shi suna kuka su ma. Yau ce rana ta farko da suka gane kuskuren da suka yi da suke tafkawa a rayuwarsu. Allah ya taimake su ya tsare su, ba su taɓa ba ma wani saurayi kansu ba, sai dai ka bar su da soyayyar shan minti da romance da samarin suka yi da su. Shi ma ya Umar rungume su, yau ga 'ya'yansa sun dawo gare shi bayan ƙwace su da aka yi daga hannunsa na tsawon shekaru. Daga nan wajen Asma'u suka zo, ita suka rungume ta, ba su manta da ita ba. Nan ma suka rungume 'yan kannansu da ba su san su ba. Allah sarki. Lubna dai daɗi take ji, ga hawayenta sun ki tsayawa, kila ita ce ta haife, amma son zuciya da ruɗin duniya ya hana ta tsaida zuciyarta waje ɗaya. Yanzu kan ai ga ta nan a makarantar nadama, a nan na bar su Kings kamar yadda Asma'u ta buƙata. Ai ko nan koya musu daɗi, sai jan 'yan kannansu suka yi jikinsu suna su ma da yake suna da saurin sabo har sun saki jiki da su. Wannan kenan. Washe gari ya Umar ya je har gidan su Lubna ɗin, ya ɗauki Mom da Suhaima ya kai su asibiti. Mom sai kuka take yi babu a bakin magana, haka ma Suhaima tana ta kuka da neman gafarar ya Umar. Ta sanar da shi su ne ita da Lubna, ita ne su ne ita da Mom suka yi ta zuga Lubna akan ta rabu da shi. Tun bata amince ba har ta amince. Ya Umar sai dai kawai yayi murmushi ya ce ya yafe musu. Cikin wata 2 jikin su Mom da Suhaima yayi kyau, don yanzu Mom na ɗan iya yin magana kaɗan kaɗan, duk da dai bata fita sosai. Haka ma Suhaima, alhamdulillah, jikin nata yayi kyau. Mom sai saka ma ya Umar albarka take yi da ƙara neman gafararsa. Ko da yaushe yakan ce musu ya riga da ya yafe musu. Asma'u kam bata taɓa gazawa wajen kawo musu abinci ba. Kullum safe da yamma, duk sanda Lubna ta gansu da 'yan 'ya'yansu sai ta yi kuka da nadama. Maimakon Umar yayi baya, kullum sai ma gaba yake karawa. Ta guje shi saboda karayar arziki. Yau ga shi ne yake taimakon su da dukiyarsa. Ta yi kuka har ta gode wa Allah, ta yi nadama rayuwarta. Shi yasa aka ce idan gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, to ka yayyafa ma naka ruwa. Allah sarki. Idanu kuma Allah ya halicce, idan kuma Allah ya jarabci bawansa ba dan baya son sa ba ne ba. Ita ko ta ga zahiri akan Umar. Ita da ƴan uwanta kam duk ga yanda rayuwarsu ta ƙare, sun rasa lokacin da na Umar ya dawo. Allah ka shirye zukatanmu, ka ganar da mu gaskiya. Ni ɗan Salma na ce amin, kuma na ce alhamdulillah. Anan na kawo ƙarshen wannan ɗan littafin nawa mai suna Karayar Arziki. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada, wanda na yi kuskure Allah ka yafe min. Ina godiya ga ɗimbin masoyana, musamman ma masu bibiyana a ko'ina. Na gode sosai, Allah ya bar zumunci. Ni ma ina ƙaunar ku da alfahari da ku a duk inda kuke. ‘Yan uwana makaranta kuma dai ina miko godiya gare ku abokanaina. Allah ya bar mu tare, ya kara danƙon zumunci.
Allah ya kara ma kowa basira da kuma hikima. Allah shi kuma kara tsare mu. Kawai dai masu saurare na, mu haɗu da ku a cikin littafin Abdulmajid Bobo don jin yadda za ta kaya, wadda zai fito muku nan ba da daɗewa ba. Kada fa ku manta da sunan labarin Abdulmajid Bobo. To, ko dai haɗin kai ne ya kamata na fara cire muku? Kun san wani littafi ne haɗin kai kuwa? Ku sha dariya don ko littafin Asma Babba ce. Kun san gwana ce wacce ta rubuta muku littafin Ciranin Amana. Kun san gwana ce. Ba dai iya fasaha da iya rubutu ba kam. Akwai shi a wajen Asma Babba. Dariya za ku sha comedy a cikin littafin haɗin kai. Zai zo muku shi ma, amma fa sai ta gama rubutawa don kan na fara ku zo ku ishe ni da karashi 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 karashi. In ta gama complete ni ma sai na kawo muku shi complete. Masarautar Tasin shi ma dai yana zuwa muku nan ba da daɗewa ba. Ko da yake ya kamata ma na fara kammala na dada tsofaffin littattafai na da ban karasa ba. Ko da yake ma in ba ku manta ba, na muku alkawarin duk littattafai na tare za su dinga fita muku yanzu. Ku nema dai kawai. Dan Salma na muku fatan alkhairi a duk inda kuke. Ina ƙaunar ku irin totally ɗin nan, kun gane yayi. Ko huta lafiya.
Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sabida a riƙa sanar da ku idan muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi.